Malam ya ce ku sani cewa ita sadaka da kyautatawa tana da tasiri ajibi fi sharhi sudur ko sadr. Wai me hikimar yawan sadakan annabi, yawan kyautatawan annabi, wannan yasa ƙirjin sai zama a buɗe. Kenan ana so a nuna maka yawan kyautatawa, yawan ba da sadaka, yawan taimakon mutane. Taimakon mutanen nan fa da ake magana ba ana nufin wai ka ɗauki dukiyarka gaba ɗaya ka bayar ba. Wallahi tallahi ko aswaki ne zaka ɗauka ka ba wani, ka mallaki zuciyarsa. Fiwa wata zaka iya siya na ₦70 leda guda a wani wuri da kake zuwa, kurin ka zo ka ajiye ka ce jama'a gashi nan mai sha ya sha. Wannan wallahi zai maka tasiri a rayuwarka. Dabino a majalisinku ko a gurin zamanku ko a masallacinku, duk Litinin ka san ana samun masu azumi, ka je ka siyo na ₦20, 50, 100, 200, iya abin da Allah ya hore ma, kullum kana bayarwa. Bayan ka mutu sai sun gaya maka. Akwai mutumin da na sani, ɗaya daga cikin dattawan mu ne, Usman bin Affan, Allah ya masa rahama, ya rasu. Har yanzu ina kallon sa, wallahi tallahi bai da keke, bai da mashin, bai da mota. Kai a kasuwar ku yake. Duk Alhamis ɗin Juma'a da Litinin ɗin Juma'a, ni shaida ne na sani, in dai zai zo masallaci to sai ya tsaya a bakin titi ya sa an cika masa leda da lemo dozin 2 dozin 3, kuma ya kullo da dabino kuma da ledar ruwa. Haka yake tafowa. Yanzu nan a idona ina kallo, ina hango shekarun da nake gano shi yana wannan abin. Amma wallahi tallahi in ya fita a daidai sau yake hawa ko babur ɗin a caɓa ya tafi gida. Alƙawari ne kullum sai ya zo ya wannan. Yanzu mutumin nan ya mutu baya nan, amma na tabbatar shi kansa bai san adadin mutane nawa ya ciyar ba. Kuma alƙawari ne duk Litinin Alhamis, duk Litinin Alhamis, duk Litinin Alhamis. Ranar da ba shi da kuɗi sai ga ya zo da dozin ɗaya. Ranar da bai da hali sai ga ya zo da ruwa kawai. Ya seta wa kansa aikin alheri da zai yi. Kuma abin mamaki ba shi yake rabawa ba, zuwa yake kawai sai ya ajiye sai ya juya ya tafiyarsa. Idan ya ajiye sai ya juya sai ya je shiga sahu. In an zo rabawa shi ma sai ya miƙa hannu sai a bashi guda ɗaya. Wallahi ya mutu, yana kwance a kabari. Allah ya masa rahama. Shi sa na gaya muku wannan karatun abin da yake nufi kyautatawa. Ka samu wani abu na kyautatawa da ya kamata ka rinka yi koya yake wallahi. Har yanzu na sani akwai dattijan da na sani shi ma, shi kuma abin da yake yi daga nan ƙofar mata yake tafiya da kafa ya je har gadon kaya. Shi kuma abin da yake yi da sassafe bayan an gama karatu an abin nan da wuri yake zuwa, shi kuma butoci yake bi ya tattare na masallacin gabaki ɗaya ya haɗa su a gindin famfo, sai ya ɗauki bokiti yana cikawa yana zubawa, yana cikawa yana zubawa, sai ya zauna a gindin gurin alwala. Duk wanda ya alwala ya gama ya baro butarsa, ka san halin mu sai mu yi Allah mu bar buta a can, shi kuma sai ya tashi sai ya ɗauko butar sai ya kawo sai ya cika ta ruwa sai ya zauna, sai ya zauna yana tagumi yana jira. Haka zai ta yi har sai liman ya zo ya hau munbari zai fara huɗuba, sai ya je ya zauna ya saurari huɗuba. Haka wata rana ranar juma'an ya shirya zai taho, yana zaune kurin ya faɗi ya mutu. Ba a gane ya mutu ba sai da aka zo aka ga aikin da yake ba waye yake ba a yi ba. Kaga ɗan ƙaramin abu ne na kyautatawa, wannan abin sai ya bashi rahamar aljanna. To kowannen mu ya samu wani abu ko a iyalinka ko ƴaƴanka, wallahi alazim ina gaya ma ko ƴaƴanka ne ka shirya kana musu wani abu na kyautatawa. Duba ƴar alewa, duba tasirin alewa a gurin yara. Na taɓa gaya muku a karatu, duka duka ledar alewa nawa ake sai da ita gaba ɗayanta. To idan ka saba akwai yaran da ko anguwa ko wani abu duk sati ɗaya ko duk bayan 'yan kwanaki kana sa alewa a cikin aljihunka kana raba musu. Kar ka ga yadda yaran nan za su kuma za su yi maka addu'a. Wataƙila wannan alewa da kake bawa yara ita ce sanadin shiganka aljanna. Ba Allah ya bawa karuwa aljanna ta shayar da kare ruwa ba? To ya ce kyauta tana da tasiri ajiban, in ji Ibn al-Qayyim, tasiri mai ban mamaki wajen buɗe zuciyar mutum.